Za ku ji cewa gwamnan birni, tsohon shugaban karamar hukumar birni, Honorable Fa'iza Alfindiki, ya ce a sani daga yanzu ya fiƙe alƙalaminsa, duk wanda zai ci gaba da yin zari zuga da yi wa APC rubutun zuƙu, to wallahi kuka da kansa. Batu yake na cewa kage da sharri da ake wa mai girma Sanata Barau bisa sabunta doka haraji, ya ce ya isa, domin in mai laifi ake nema ga ɗan ƙofa can daga Kwankwasiya gidan wuya, shi ya kamata a ce za a yi wa soki burutsu ba mai girma Sanata Barau ba.
Akwai rashin adalci a wajen al'ummar, akwai kuma siyasa da ta shigo ta katutu, ana so dole sai an ga wallan jam'iyyar APC. To mu abin da muke gani a maganar da Barau yayi, dole kai masa adalci. Da sungu sanata, abin da yayi a matsayinsa na shugaba, an kawo masa doka daga presidency kuma ya karanta. Barau ba shine zai deciding, shine zai ce wannan doka ta huce ba.
Kamar kullum, Honorable Shitu Madaki Kunci shine jagoran shirin, ni kwa Kabiru nake.
Kiɗin Sanata Barau Maliya ne, wanda ya ja da hakan kwayin kuskure ne.
Sanata Barau Maliya.
Wannan sanatan.
Na san kun san cewa tun bayan isar buƙatar sabunta doka haraji a wannan ƙasa, wasu mutane musamman daga nan Kano masu jan kai suka fara gurnani da haushi irin na bakin kare. Wai laifin mai girma Sanata Barau ne a irin wannan ƙarni. Abinda a wannan rana gwamnan birni, tsohon ciyaman, wato Faiza Alfindiki, ya ce babu shakka irin wannan lokaci a sani lokaci ya wuce da za a ringa musu magudin zance da kawo musu rudu a jam'iyyar APC.
Akwai rashin adalci a wajen al'ummar, akwai kuma siyasa da ta shigo ta katutu, ana so dole sai an ga wallan jam'iyyar APC. To mu abin da muke gani a maganar da Barau yayi, dole kai masa adalci. Da sungu sanata, abin da yayi a matsayinsa na shugaba, an kawo masa doka daga presidency kuma ya karanta. Barau ba shine zai deciding, shine zai ce wannan doka ta huce ba. An ta tafi saka reading. To why mutane 'yan siyasa za a zo ana ta banko wuta, ana maganganu kala-kala? Yanzu gashi Abdulmumin Jibrin Kofa shi karara ya fito yana goyon bayan duk abin da yake ciki a cikin wannan dokar. Su kuma su Barau ma abin da suka ce za su ɗauko consultant, za a duba, idan bai daidai da ra'ayinsa ba wannan doka za ta koma. Shi Abdulmumin Kofa bai ce wani idan bai daidai da ra'ayin talaka ko bai daidai da ra'ayinsa ba, cewa ya kawai za ta shige. Ina ji mai wakiltar Rano Kibiya Bunkure yana ta maganganu akan su 'yan majalisa sun ce ba su yadda ba, amma shi kadai ya ware saboda wani biyan bukatarsa, saboda ya sami wata alfarma wajen shugaban kasa ko wajen wasu daga cikin presidency, yana ta maganganu, ya manta mutanen da suka zaɓe shi, yana faɗan abin da ba da yawunsu mutane suka yi ba. Amma mutane 'yan jam'iyya adawa, musamman namu na nan Kano NNPP, sun fito ba ka ji wanda ya suka a kansa ba, saboda ɗan jam'iyyarsu ne, ba su ce komai ba. Magana sai daman su makafi ne.
Wai wasu ana zargin cewa kamar shi bisa umarnin mai gidansa a nan Kano ya je wancan maganganu.
To zai iya yiwuwa, kuma ba zan ce ba zai iya yiwuwa ba. Duk ma dai abin da za a yi, kowa ya san Abdulmumin Jibrin Kofa mutumin Kwankwasa ne, saboda haka ma yanzu shi ya barranta da waɗanda suka taho group ɗaya da shi, suka bi da Alasan, su Kawu su Maila, su suna jam'iyya mai kayan daɗi, shi kuma yana jam'iyya mai littafi. A ba mutum ne wanda zaka ce tunda shi Kwankwaso yana tare da shi, shi ma wannan ra'ayin Kwankwasa ne, magana Kwankwasa ce. Idan ba ra'ayin Kwankwasa bane, Kwankwasa ya fito ya ce abinda Abdulmumin Jibrin Kofa ya ba da yawunsa bane, amma yana ta tsalle, yana ihu, yana cewa sai wannan doka ta shige. Da rashin adalci na Kwankwasawa, saboda yanzu a Barau a jihar Kano ba mutumin da yake tayan masa da hankali wajen karɓar yan Kwankwasiya irin Barau. Suna bala'in jin haushin ya shi isa kaga sun je sun masa sharri na shinkafa, Allah ya hayar da shi. Sannan ga wannan abin ya faɗo, sun zo suna ta faɗan maganganun da ba haka ba. To ina gaya musu, billahi lazi la ilaha illa hu, Allah ba zai cika musu burinsu ba, dan sai ka ɓata wani kai kuma za ka samu naka, to Allah ba zai taimake su ba. Kuma jam'iyyar APC ita muke yi a jihar Kano, ita muke yi a Najeriya, kuma za mu fito za mu kare ta bil haƙƙi. Ba za mu su wata jam'iyya da farfagantar wasu 'yan jam'iyya su zo su ce wai za su gwara mana kai a cikin jam'iyya ba, su ma su je su ci da ragama da take cikin su. Don haka mu abin da Sanata Barau Jibrin Mali yayi ba cewa ya buga doka wannan ta shige ba. A hasali ma saboda rikicin da yake faruwa an ce an ɗage wannan doka, kuma duk da bakinsa aka ce a ɗage wannan doka.
To a matsayin ka da malami kuma dan malamai, ga malamai su ma sun shigo wannan harka taku suna yin maganganun da suka ga dama, ko kana da abin cewa a gare su?
To alhamdulillahi, wato komai wa zai hanne ke an ce fasalu ahli zikri in kuntum la ta'lamun, kuma shine abin da su Barau suka faɗa, suka ce za mu turawa masana wannan abin zo mana da bayani, wato consultant, cewa abin nan ina yake daidai, ina ba daidai ba. Sannan kaga malamai wasu daga ciki ba su yi adalci ba. Sannan an ce in ja akun fasikun bina bayin to fata bayyanu, an bincika an ga al'amuran nan da ake so a Jefi Barau da shi ba daidai ba ne, siyasa ce. To don haka sai mun fito mun gaya wa jama'a su wannan malamai da jam'iyyu suke ɗaukan a suka bar nauyin su, suka jam'iyyu suka ɗau nauyin su, suka bar platform ɗinsu na faɗan gaskiya, suka zo suna suka, suna zagi, suna wani abu dan mata'un qalil. To wallahi Allah ba zai biya musu bukatarsa ba. In dai malami ne, abin da yake faɗa yake fitowa daga zuciyarsa, ya san na gaskiya, ya san na rashin gaskiya, kuma ya san abin da zai yi kage, ya san menene hukuncin wanda ya yi wa kage, abin da ba a mutum abin ne yake nufi ba. To mu dai abin da muke faɗa cewa a hayin hagu a jam'iyyar APC kan mu ɗaya, kuma ba za mu bari wata jam'iyya ta zo ta ce za ta kai mu karɓa. Dole sai mun shiga mun fita mun yaƙi jam'iyyar da take so ta taɓa wani ɗaya daga cikin mu, ko shugaban ƙasa, ko shugaban jam'iyya na jihar Kano, ko shugaban jam'iyya na Najeriya, ko president, kowaye daga cikin jam'iyya. Ba za mu yarda 'yan jam'iyyar adawa, tunda abin ya dawo cewa so suke sai sun kai mu da wannan za su blackmailing ɗinmu dan talakawa su ga cewa in zaɓe ya zo nan gaba ba za su zaɓe mu ba. To ba za mu bari ba, za mu fito mu kare iya karewar mu, faɗi abu na gaskiya wanda al'umma za su tabbatar siyasa ake, ba faɗan gaskiya ba.
To a.